A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke samun labarin an kama Nasir ɗan gidan marigayi Sheikh Ado Musa Taɓawa Ɓalewa, mai karaman kuka tsoho kawo hujja, bar kuka tsoho kawo hujja. Kamar yadda kuke jin an kama Nasir ɗan gidan Ado Musa, to wannan zance ingantacciyar zance ne wanda ta fito daga rundunar matasan sunna na jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Muhammad Jamil Aliyu Waziri Jahun Bauchi hafizahullah. Muna miƙa saƙon godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala, sa'annan muna miƙa saƙon godiya zuwa ga shugabanmu, shugaban wannan tafiya ta matasan ahalus sunna na jihar Bauchi, wato Sheikh Muhammad Jamil Aliyu Waziri, wanda suka jagoranci shigar da ƙaran wannan zindiki wanda ya ƙasƙanta darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ƙasƙanta darajar manzon Allah. Dama Yahudawa da kafiran yammacin duniya burinsu da tunaninsu da duk wani hasashensu shine menene? Su nuna wa duniya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa bane, ba komai bane. To ina ga a ce musulmi wanda yake iddi'a'in shi malami ne, shi malami ne, ba shi ba malami bane, yana iddi'a'in shi malami ne, kuma mu mun san waye shi, ba malami bane, domin bayi da alaka da ilimi na addinin musulunci kwata-kwata kwata-kwata. Yayi suka, ya kaskantar da darajar ma'aikin Allah, annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a idon duniya. To kaga wa'innan Yahudawa da su ce to gashi ɗaya daga cikinku ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ɗan ƙanƙani ne, ɗan ƙarami a cikin halittu, a cikin bayin Allah. Kaga wannan ya buɗe ƙofa mai Yahudawa. To alhamdulillahi, muna miƙa saƙon godiyanmu ga malumanmu, kamar yadda na faɗi, shugaba Sheikh Muhammad Jamil Ali Waziri tare da wato sakatarensa a Sheikh Muhammad Kabir. Muna miƙa saƙon godiya a gare su bisa jajircewa da suka yi da dogewa da suka yi wajen tsayawa domin menene? Ganin an gurfanar da wannan fasiki, fajiri, zindiki wanda yake neman wanda ya kaskanta darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu matasan ahli sunna na duniya baki ɗaya ba za mu lamunta ba, ba za mu lamunci wani zindiki ɗan tasha ɗan iska ya zo ya kaskanta darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sunan ba da kariya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai babban malaminmu a Sheikh babban malaminmu da yake zaune a garin Abuja, a Sheikh Usman Hamza Albayan, wanda duk wanda yake social media ya san a Sheikh Usman Hamza Albayan. Shi ma ya fito ya ba da gudumawansa sosai wajen ganin an kawo ƙarshen wannan zindiki, fasiki, fajiri. Sa'annan da sauran malumanmu da suka fito suka yi magana kai tsaye, suka aika saƙo kai tsaye ga gwamnatin jihar Bauchi da hukuma na jihar Bauchi kan a ɗauki mataki kan wannan zindiki, fajiri, fasiki wanda ya kaskanta darajar ma'aikin Allah, annabinsa, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa salamullahi wa alaihi wa salamullahi alaihi. To ba za mu lamunta ba, ba za mu lamunta ba. Yanzu abin da ya rage gare ku hukuma, a zartar masa da hukunci ƙarƙashin fatawan malamansa, ƙarƙashin fatawan maɗatai, ƙarƙashin fatawan makari, ƙarƙashin fatawan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ƙarƙashin fatawan shi wanda ya yi maganan, domin ya ba da fatawa akan wanda ya zagi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ya tuba dole ne a kashe shi. Fatawansa kenan, fatawan wa'innan kujajai, fatawan mai karyayyen haƙori, fatawan jahilin malami, malamin jahilai, na san an fahimta waye, fatawan ulama, fatawan menene wannan ijma'il ulama, Shine a kashe duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya tuba. Don haka Nasir ɗan gidan Ado Musa, tubanka ta amfane ka a can. A nan muna kira ga hukuma su tabbatar sun yanke hukunci ƙarƙashin fatawan malamansa. Mu ba mu ce a ɗauko fatawan malamanmu ba, a ɗauko fatawan maɗatai a yanke masa hukunci da fatawan maɗatai. Maɗatai na Kano a yanke masa hukunci da fatawan Makari, Makari na Abuja, ɗaya daga cikin na'iban masallacin Abuja, Farfesa Makari, a yanke masa hukunci ƙarƙashin fatawan Makari, a yanke masa hukunci ƙarƙashin fatawan maɗatai, a yanke masa hukunci ƙarƙashin fatawansa ta yi aiki a kansa. Domin wannan abin da ya yi zagi ne, ƙasƙantawa ne, cin mutunci ne ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma wanda muke mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za mu taɓa yarda, ba za mu taɓa yarda ba. Don haka hukuma kun yi aiki ɗaya, kun kama shi. Na biyu ba mu kur a sake shi, domin aka sake shi mu ba ma cewa za mu ɗauki mataki da a hannunmu, ba ma yi, ba ma yi, ba ma zanga-zanga, mun bar komai hannun hukuma. Sa'annan hukuma ta tabbatar ta tara malamai, karatuttukan malamai, fatahohin malamai waɗanda suke raye, ba mu ce a buɗe littattafai ba, su sufayensu malamansa da shi kansa ɗauko fatawansu, a yanke masa hukunci kan fatawan da ya bayar, a yanke masa hukunci kan fatawan da malamansa suka bayar, a yanke masa hukunci ƙarƙashin fatawan sufaye. Ba mu ce a ɗauko fatawan malamanmu ba, ballantana a ce mun yi son zuciya ko kuma mun yanke mun ba da fatawa don muna ganin akwai saɓanin fahimta tsakaninmu, akwai bambancin aƙida. Don haka muna kira da gwamnati da mahukunta jami'an tsaro kamar yadda suka kama wannan fajiri fasiki zindiki, to su tabbatar an yanke masa hukunci ƙarƙashin menene? Kitabu sunna. Ba ruwanmu da constitution ɗin Najeriya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zaga. Wannan hukunci da a yi masa ne, shi musulmi ne, dole da a yi masa hukunci ƙarƙashin menene? Addinin musulunci, ba constitution ba. Saboda haka wannan takaitaccen saƙo ne kafin mu ya fara yayata saƙonnin malumanmu da malumansa, domin har fatawan malaman ka mun ɗauko mun ɗaura saboda a yanke maka hukunci ƙarƙashin fatawan malamanka. Kurma wani ya ce an zalunce ka, amma a zo a tabbatar in yana da hujjan da zai zo ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan ƙanƙani ne ƙarƙashin kitabu sunna, ya zo ya tabbatar, ya kawo mana aya ko hadisi. Idan babu, to lallai jininsa ya halatta, gwamnati ne kuma za ta yanke masa hukuncin kisa, ba wai jama'a ɗaiɗaiku ba ko kuma wasu rundunan jama'a. Don haka mu ba 'yan hayaniya ba ne, ba 'yan hargitsi ba ne, ba 'yan komai ba ne. Mu dai muna kira ga gwamnati da mahukunta a tabbatar an yi adalci wajen zartar da hukunci wa wannan bawan Allah Nasir ɗan gidan Ado Musa Taɓawa Ɓalewa. Dan dakata a nan, dan ɗan tsakaita ne, ba wai zan dakata gaba ɗaya ba ne, a zan yanke ne. Dun yanzu muka fara, kamar yadda kwanaki muka fara kira ga mahukunta kansu kama wannan zindiki, kuma alhamdulillah sun kama shi. Haka da mu dawo mu ci gaba da kira kan azartar masa da hukunci ƙarƙashin fatawan malumansa, saboda adalci irin namu. Mu Ahlus sunna muna da adalci mu kowa, ko Kirista ko waye ko ba ma guje ko waye, za mu yi masa adalci, domin addinin musulunci addini ne na adalci. Zan tsagaita a nan. Abinda na faɗa daidai so alhamdulillahi, abinda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Ubangiji Allah ya gafarta, Ubangiji Allah ya yafe mu. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.